Bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, abin da ya faɗa. Ɗazu mun faɗa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, shafi na 225. Me Ibn al-Qayyim ya ce a game da abin da ya shafi mace ta hau kanka? To bari mu ɗauko daga nan sama. Me yake cewa? Wa jima'ul mar'atil mahbubati fi nafsi yaqillu id'afahu lil badani. In dai ka sadu da macen da kake so, saduwa akwai matuƙar amfani. Macen da kake so ka aura kake saduwa da ita, to ya ƙillu id'afahu lil badani, yana karanta cutar da jiki, domin na ga muku a can baya saduwa tana cutar da jiki gaba ɗaya. Ba ƙasar istifragihi lil mani, sannan mutum zai yawaita zubar da mani, zai zubar da mani da yawa in ya zama wanda yake so yana son ta kenan. Wa jima'ul bagidati, amma saduwa da macen da kake jin haushinta, ba ka son ta, kakara ma ita kai, yuhillul badana, yana sakin jiki, yana sa jikinka ya ratattake. Yuwahinul quwa, yana raunana ƙarfin jikinka. Ma qillati istifragi, sannan maniyin da zaka zubar in kana saduwa da macen da baka so dan kaɗan ne. Wa jima'ul haidi haramun taban wa shar'an. A saduwa da mace mai haila haramun ne a ɗabi'a da kuma shari'a musulunci. A cikin Ɗibbin Nabawi, sharhin da Dr. Salim yayi, ya kawo wani cututtuka wajen guda takwas da mutum yake saduwa, yake kamuwa da shi idan yana saduwa da mace mai haila. Ba magana muke ba. Wal atib fa innahu mudirrun jiddan. Saduwa da mace mai haila yana cutarwa sosai. Wal atibba qadibatan tuhadhiru minhu. Likitoci gaba ɗaya sun haɗu suna tsoratarwa da kan haka. To shikenan. Wa asan ashkalil jima'i, to shine mun yi wannan ko? To shikenan, ina wa ardau. Shikenan, gashi ne wa ardau ashkalihi, mafi munin style na saduwar aure, an ta'alu wa hul mar'atu, mace ta zama tana kansa, tana saman namiji, wa yujami'aha ala zahri, sai ya sadu da ita shi yana kan bayansa. Wa huwa khilafu shakali tabi'i. Dr. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Dibbin Nabawi ya ce wannan ya saba da kala ko style na ɗabi'a allazi ɗaba Allahu alaihi rajula wal mar'ata, wanda Allah ya halicci ɗan adam mace da namiji. Allah bai halicce su a saduwar aure mace a sama namiji a ƙasa ba. Allah bai halicci ɗan adam akan haka ba. Bal nau'u zakari wal untha, kai duk wani nau'in miji da mace to ba ɗabi'arsa ba ce ba wannan. Wa fi min al-mafasidi, a cikin haka akwai al-mafasid, abubuwan ɓanna, abubuwan cutarwa da zai iya samun namiji. Annal maniya ya ta'assaru khurujuhu kulluhu, mani yakan ya ta'assar, yana wahala ya fita gaba ɗaya, yana wahalarwa wajen fita gaba ɗaya, ba zai fita gaba ɗaya ba kawai. Farubbama baqiya fil udwi minhu, zai iya yiwuwa wani sauran mani ya ragowa a cikin karan azzakarinsa, fa ya ta'affanu, sai ya me a sai ya wari, wa yufsidu, sai ya ɓaci, fa yadurru, sai ya cutar da mutum. Wa aidan Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa farubbama sala ila dhakari rutubatin min al-farji, ai zai iya yiwuwa sala ila dhakari rutubatin min al-farji, kai ka zama kana ƙasa, ita kuma ta zama tana sama. To wannan saduwar auren da kuke yi, zai iya yiwuwa akwai wani abu a cikin gabanta da zai iya biyo azzakarinka ya shiga, sai ya cutar da kai, kamar yadda na faɗa ɗazu. Wa aidan, ya ce daga cikin illolin mace a sama namiji a ƙasa, fa inna rahima la yatamakkanu min al-ishtimali ala al-ma'i wa ijtima'ihi fihi wa indimamihi alayhi li takhliqil walad. Idan ya zama mace tana sama namiji yana ƙasa, to mahaifarta la yatamakkanu min al-ishtimali ala al-ma'i, Ba za ta iya riƙe tattare ruwan maniyi ba. Wajtima'i, ba za ta tara shi ba, fihi, a cikin mahaifarta. Wanda mami, ba za ta haɗe shi ba. Litakhliqil waladi, dan a samu haihuwa. Ma'ana ba za a taɓa samun haihuwa ba, ko akan karanta samun haihuwa, kai ba ma za ka samu ba.